أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Ina yi maku barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i da budewa harkoki. Idan kana so ka samu dafa'i, me ma'ana dafa'i? Ma'ana idan ka samu kariya, idan aka jefe ka, jifan ba zai zo gare ka ba. Ko an yi maka sammo, ko wani makiru, ko wani duk abin da aka yi maka na jifa, insha Allah ba zai zo gare ka ba, sai dai ya koma ga wanda ya turo shi. Kuma zaka kara samu budewa harkoki, harkokinka zai buɗe. In dai harkokinka ya tsaya baya gudana, ka yi ƙoƙari ka yi wannan aiki, insha Allah harkokin zai buɗe, zai ci gaba da gudana bi isnillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kai bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Wannan sirrin ana yin shi ne kwana 7 ko kwana 21, duk wanda ka ɗauka daga ciki. Idan ka ɗauka kwana 7 yayi, kuma idan ka ɗauka kwana 21 yayi, kuma in ka ɗauka kwana 41 yayi. Ina fata an gane. Na'am, ana yin nafila raka'a biyu. Za ka yi nafila raka'a biyu. Bayan Fatiha za ka karanta abin da ya sawaka daga Alƙur'ani mai girma. Haka za ka yi a raka ta farko, haka za ka yi a raka ta biyu. Idan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka fara karanta Suratul Kahfi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan, zuwa ƙarshe suran. Zaka karanta kafa ɗaya tek. Idan ka gama karanta kafa ɗaya, sai ka daga hannu sama, ka daga hannunka, ka roki abin da kake so a wajen Allah. In dafa, ka roki dafa, kuma ka kara roki jalabi, harkokinka ya buɗe, ka roka. Bayan haka sai ka shafa. Sannan sai ka ci gaba da karanta Suratul Daha, Suratul Daha daga farko zuwa ƙarshe. Idan ka gama, sai ka kara daga hannu, ka roka bukatarka. Idan ka roki Allah bukatarka, ka roki dafa'i, kuma ka roki jalabi, sai ka kara shafa. Sannan sai ka fara karanta Suratu Yasin, shi ma kafa ɗaya zaka karanta daga farko zuwa ƙarshe. Idan ka gama, ka kara daga hannu, ka roki Allah bukatarka, ka shafa. Sannan sai ka fara karanta Suratul Rahman. Idan ka gama karanta Suratul Rahman, ka kara daga hannu, ka roki Allah bukatarka, ka shafa. Idan ka gama, sai ka karanta Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a. Idan ka gama karanta Suratul Waqi'a, sai ka kara daga hannu, sai ka roki bukatarka. Idan ka gama, sai ka shafa. Na'am, sai ka karanta Suratul Mulk, wato tabarakal ladhi biyadil mulk, har zuwa ƙarshe. Idan ka gama, sai ka kara daga hannu, sai ka roki Allah bukatarka, sai ka shafa. Ina fatan gane. Sannan sai ka ɗau carbinka, sai ka yi hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Za ka yi kafa 450. Idan ka gama yin kafa 450, sai ka kara daga hannu, sai ka roki bukatarka. Ka roki Allah bukatarka, ka roki dafa'i, ka roki jalabi, sannan sai ka shafa. Shikenan, ka gama na rana ɗaya kenan. Insha Allah haka za ka ringa yi kullum, ko ka ɗau kwana 7, ko ka ɗau kwana 21, ko ka ɗau kwana 41. Insha Allah idan ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin kamar yadda muka yi bayani, insha Allah za ka samu dafa'i sosai, za ka samu kariya daga Allah, kuma harkokinka zai buɗe. Inda ya zamanto harkokinka ya tsaya, da kana ciniki yanzu baka yi, ko da kana harka kwangila, da kana samun aiki amma yanzu baka samu, insha Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah harkokin zai buɗe, zai ci gaba da tafiya yadda kake so bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abu da baka gane ko baka fahimta ba, Game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya karɓa mana, ya sa mana ijaba a cikin sa, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.